Abu Salma ya nemi afuwar malamai akan kalmar da ya faɗa. Daga ƙarshe, Sunusi Lamiɗo ya yi nasara a kotu akan shari'ar masarautar Kano.
Kan wanda ya hana ku zanga-zanga ku ta lumana. Duk malamin da hana ka zanga-zangar lumana, in kana kusa da mambarin ka turo shi ƙasa. Ka turo shi ƙasa.
Maganar da ne dangane da cewa duk malamin ma da ya hana wannan zanga-zangar a turo shi daga kan mambari. Ina mai janye wannan magana a matsayina na ɗan adam, sunanta kuskure.
To, ya aka ƙarke, ya aka ƙarke, me ya faru, me kuma ya je ya dawo? Daga ƙarshe dai ɗan gwagwarmaya Abu Salma ya janye kalmar da ya faɗa akan malamai dangane da hatsaniyar zanga-zanga, wadda yake cewa duk malamin da ya hau kan mambari ya ce kar ku yi zanga-zangar lumana, to ku fisgo shi daga kan mambarin ku janyo shi ƙasa. Yanzu dai Abu Salma ya ce wannan magana da ya faɗa sharrin shaiɗan ne. Tun da aka fara wannan magana ko kuma tun da aka fara shirin wannan gagarumar zanga-zanga da za a yi a duk faɗin Najeriya, Abu Salma yana sahun gaba wajen ganin cewa kowa da kowa ya fito wannan zanga-zangar, wanda a baya ya yi bidiyo ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba akan wannan ra'ayin. Kuma a lokacin da yake goyon bayan zanga-zangar, matasa suna jin daɗin abin da yake faɗa na ƙarfafa musu gwiwa. To amma kwatsam ba zato ba tsammani sai aka ga Abu Salma ya canza sheƙa, inda ya dawo kuma yana sukar maganar zanga-zangar, yana nuna ƙin amincewa da ita. Hasali ma yana kira ga mutane cewa kar wanda ya fito wannan zanga-zangar, domin kuwa babu wani amfani a cikinta, babu kuma wani alkhairi a cikinta. Wannan dai canjin ra'ayi na Abu Salma ya ba wa mutane da dama mamaki, amma dai bari ku ji abin da ya ce.
Ina shelantawa duniya, kuma duk wanda Allah ya bashi iko ya aika wannan saƙon, cewa ina mai janyewa daga ra'ayin yin zanga-zanga irin wannan zanga-zangar da aka shirya. A yanzu ba na tare da ra'ayin yin zanga-zanga, ina kuma kira ga dukkan wanda yake iya jin magana ta daga gare ni, to ina cewa kai ya fita wannan zanga-zangar. Ka yi haƙuri don Allah ka ji dalilina. Sannan abu na biyu, maganar da ne dangane da cewa duk malamin ma da ya hana wannan zanga-zangar a turo shi daga kan mambari. Ina mai janye wannan magana a matsayina na ɗan adam, sunanta kuskure. Shine sunanta na yanka ba tare da mata kwaskwarima ba, sunanta kuskure. Kuma kamala ce a guna idan ina yin kuskure, domin uwata da ubana, ina nufin Adam da Hawwa'u, sun yi kuskure. To ni ma alama ce ta cewa ni ɗansu ne na halak ya zama ina yin kuskure.
To Abu Salma dai ya faɗi magana ne guda biyu manya-manya a cikin wannan bidiyon nasa. Ta farko ita ce maganar da yake cewa ya janye maganar zanga-zanga kwata-kwata baya tare da ita, yana kuma kira ga duk mabiyansa cewa kar wanda ya fito zanga-zangar. Sai magana ta biyu kuma da yake ba malamai haƙuri, ya nemi afuwarsu akan kalmar da ya faɗa a kansu. Amma dai Abu Salma ya faɗi ƙwararan hujjojinsa da suka sa ya faɗi waɗannan maganganu guda biyu, kuma ya yi roƙo akan cewa kowa ya saurari hujjojinsa kafin ya masa alƙalanci.
Dalilin da yasa na ce ba na tare da wannan zanga-zangar a yanzu, za ku ji na ce wannan zanga-zangar da aka shirya. In aka shirya wata zanga-zanga wacce na gamsu da ita, zan shiga ciki. Me yasa na ce ba na tare da wannan? Gaskiyar magana, har yanzu ban san suwaye shugabanni ko jagororin wannan zanga-zangar ba. Tun da ne wannan bidiyon mutane suke kira na, a ina za a haɗu, mu 'yan Jigawa a ina za mu haɗu, mu 'yan Gombe a Kano a ina za mu haɗu. Wasu ma sun ɗauka mu ne ma jagororin abun, wanda ina rantsewa da Allah ban san mutum ɗaya da yake jagorantar abin ba. To akwai kuskure na kafe akan shiga cikin abin da ban san jagoransa ba. Kaga yana nufin babu wani mutum ɗaya da zai ce to jama'a yau a koma gida an gama. Iya da sauƙi na sa mutane su fito ni Abu Salma, amma ba shi da sauƙi in sun fito in ce su koma. ‘Yan uwa, mi kawani yewa in dai za ka yi min fahimta ta adalci, to ba ka wani tunanin cewa an saye ni ko an ban haƙuri ko an tsorata ni. Ina rantsewa da Allah babu ɗaya daga cikin wannan. Amma iya daga cikin girman kai ina kallon wannan kuskuren da ture. Wannan zanga-zanga yau in aka fita, ko da an samu abin da ake so, gwamnati ce ba wai 90% ba, 100% gahi za a yi muku abin da kuke so gobe. To a zanga-zangar ban san wanda zai ce to shikenan jama'a a koma gida, ban san jagoran ba. Balle kuma gwamnatin mu fita ba ta yi mana abin da muke so ba, ban san wanda zai ce ya isa haka ba. Duk wanda yake ƙaunata Kuma yake bi na akan gaskiya zai yadda da ni in na ce kar ba zan shiga zanga-zanga ba, kuma ba na goyon bayan zanga-zangar da ban san wanda zai iya cewa a fara yau a gama gobe ba. Dangane da wannan zanga-zangar na janye, wannan ne dalili na. Amma duk ran da aka shirya zanga-zanga akan azzalumar gwamnatin da take tafiya a yau, wacce ta hana 'yan ƙasa abin da za su ci a cikinsu, wacce ta kuntatawa al'umma, talaka yake wahala, matanmu da mazanmu suna Saudiya suna son su dawo gida su yi aure, amma tsoron ƙasar da kuncin rayuwa yana su dawowa. Wallahi zan fito in shela cewa a fita zanga-zanga, kuma da ni za a fita, kuma ina 'yan gaba-gaba, amma zanga-zanga wacce take da shugabanci da tsari. Wannan ba na tare da ita, kuma ina shelantawa cewa ba na tare da ita.
Bayan hujjar da Abu Salma ya kawo akan janye zanga-zanga, sai kuma hujjar da ya kawo akan ba malamai haƙuri. Ita ma bari ku ji tashi hujjar da yasa ya ba wa malamai haƙuri akan kalmar da ya faɗa a kansu.
Ya kamata mutane da duk ma malaman su fahimci cewa wannan maganar da na faɗi akan malamai damuwa ce da fishi, amma ba na halin da nake ciki ba. Damuwa ce da fishi na halin da al'umma suke ciki. In ku har za a kalli wannan, ko na yi kuskure daga 100% za a iya dawo da yi 50% a yi mun adalci, a yi mun afuwa, a sassauta kuskuren, amma dai sunansa kuskure. Amma damuwar da ta sa na yi wannan maganar da ba daidai ba ce ba, damuwa ce fa ta al'umma, ba damuwa ta ba. Wallahi tun da nake a duniya masara bai taɓa bani wahalar saya ba, har shinkafa bai taɓa ban wahalar saya ba, ba alfahari ba, Allah ne ban. Dan haka damuwar da halin da mutane suke ciki, in ma kuskure ne, shine yasa kamar yadda Annabi Musa da ya zo ya tarar da mutane sun shagala da bautawa saniya da kaza, yadda littafin ma da aka aiko da shi. To don haka a taƙaice wannan shine dalilin yin wannan kuskuren, saboda damuwar al'umma. Sannan kuma malamai iyayenmu ne, kuma da mutane suna adalci. Duk wanda ya san Abu Salma ya san Abu Salma ne ma saboda tsayawa da yi akan kare malaman da da'awarsu. Duk malaman da suka yi min raddi, ba wanda zai bi feji na ya scrolling har ya je ƙasa bai tadda inda na kafe hotonsa na bahi kariya ko na bai da'awarsa kariya ba, babu. Kuma ku ne shaida. Ni ne na tsaya tsayin daka a wannan kafar, ya zama malami ma zai tuntuɓe, amma ana jin tsoron aimar raddi saboda tsoron irin martanin da za mu dawo da yin aka taɓa malamai. Yanzu saboda yanzu yanda masu kuɗi suke da munafukai, haka malamai ma suke da munafukai. Ba ku taɓa yankai wannan abin da nake yi kun kai musu ba sai wannan. Malaman nan da yawa a jiya ma na zauna da su, kuma mun yi maganganu, kuma sun fahimta da ni abin da ya sani, ni ma na fahimta da su, ko kuma in ce na yi musu magana akan abin da ni ma yake raina. Amma da yawa waɗansu su ma sai na gaba ma su sanni ba, sai a dalilin wannan magana suka sanni. Kaga wanda yake tabbatar da cewa duk alkhairin da muke a social media ba a taba kai musu ba, jira ake a samu rana ɗaya mu zane a je a kai musu. Kuma abin takeici, malaman da suke cewa in an taba su ba sa jin ciwo, sai dai in da'awar aka taba. Kowa san wannan magana ba da'awar na taba ba, malaman na taba, amma ya ga an fusata. To ka gani, ni na san malamai ba sa fusata dan an taba zatin su, sa ne ba a turo malami daga mumbari, ba sa ne da'awar da yake bata inganta ba, ko ƙarya ce ko bata ce. Kaga shakasiyan malamin fa na taba, amma ya ga ƙasa ta hauzu ne. To kaga wannan abun shi ma abin takeici ne. Malaman su daina fihi saboda an taba zatin su, su ringa fihi idan an taba da'awar. To ina ba da haƙuri akan waccan maganar ma da na yi, kuma na kiyawa da kuskure.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, Muhammadu Sanusi Lamiɗo na biyu ya yi nasara akan Aminu Ado Bayero, inda kotun ta yanke hukunci ta kuma tabbatar da Sanusin a matsayin halastaccen sarkin Kano. Babbar kotun jihar Kano mai lamba 7 da ke zamanta a sakatariyar Audu Bako a cikin Kano, ƙarƙashin mai shari'a Amina Adamu Aliyu, ta tabbatar da Muhammadu Sanusi Lamiɗo na biyu a matsayin halastaccen sarkin Kano. Kotun ta kuma umarci Aminu Ado Bayero da sauran sarakuna guda huɗu da tsohon gwamna Ganduje ya ƙirƙira akan cewa daga cikinsu kar wanda ya ƙara kallon kansa ko kuma ya ayyana kansa a matsayin sarki. Alƙaliya Amina Adamu Aliyu a lokacin da take yanke hukuncin a jiya Litinin ta ce tabbas Majalisar Dokokin Jihar Kano tana da cikakken hurumi wajen sauke sarki ko kuma naɗa sarki. Sannan kuma kotun ta ce hannun da gwamnan Kano Abba Gida Gida ya rattaba akan dokar rushe masarautun da Ganduje ya ƙirƙira, rattaba hannun da gwamna ya bai saba doka ba, in ji kotun. Wato a bisa dogaro da sashi na 4 da na 5 da na 7 A da B da kuma sashi na 101 na kundin tsarin mulkin Najeriya.